Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu wanda muke karanta muku littafin A Wani Gida. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Bayis ɗin makarantar su Fahad ya kawo shi gida. Da wanda suke sababbin zuwa za su iya danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar ɗora. To, yanzu za mu ci gaba. Yanzu ma fitar da na yi, zan je shago ne, daga can in wuce in ɗauko su, kuma sai ga ku. Gyara zama Faiz ya yi gaba da kunyar sanar da malam abin da ɗanshi yake yi. Amma babu yanda ya iya, haka ya zayyana mashi duk abin da ya faru, har zuwa hukuncin da makaranta ta ɗauka, kuma ya nuna musu hoton da ya ɗauka. Kuka mama ta sa tana faɗin, "Wallahi ba zan yafe maki ba. Wallahi ba zan yafe maka ba. Muguwa, azzaluma, mai baƙin hali, gaba ɗaya kin gama lalata mini yarana." Malam ne da zufa ce ta kawai take zuba mishi, ya daka mata tsawa yana faɗin, "Tashi ki bar wajen nan." Saurin tashi mama ta yi tana kuka tana ta nufi ɓangaren su Fahad. Malam ya daɗe bai yi magana ba, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sosai ya ba mu sauran mutanen da suke falon tausayi. Faiz ne ya ce, "Malam, ka yi haƙuri, na san kai babban malami ne, asali ma ka riƙe muƙamin firinsifal. Na san ka sha haɗuwa da irin waɗannan laifukan har ma da waɗanda suka fi su. Na tabbata ko kai ne iyakar abin da za ka yi kenan. Ka yi haƙuri, dama haka duk wasu iyaye suke fuskanta, musamman idan aka ce sun tara zuri'a, dole sai sun yi haƙuri da duk wata ƙaddara da ta zo ta faɗo musu. In dai mutum yana da yaro, dole sai ya haɗa da addu'a, musamman yaran zamanin nan. Tunda har Allah ya sa yana SS2, abin da zai fi ka maida shi dai, ko ba komai kullum a gabanka zai tashi kuma ya kwana a gida. Za ka fi sa mishi ido fiye da idan baya gabanka, kuma kada ka ce za ka ɗauki mummunan mataki a kan shi, domin irin waɗannan ba a juya musu baya lokacin da suka kauce hanya. A lokacin ma ya kamata a fi jawo su jiki. Idan Allah ya so sai ka ga sun shiryu, amma idan aka watsar da su, wallahi abin da za su yi sai ya fi na baya. Yawancin manyan ɓarayin da muke da su, da yara masu shaye-shaye, idan ka duba ƙaruwar lalacewarsu har da sakacin iyayensu, domin wani uban daga inda aka ce ya kama ɗanshi da wani mugun hali, shikenan sai ya ɗora mishi karan tsana. Wasu korar yaran suke daga gidansu, wasu kuma shikenan daga ranar yaran sun zama abun ƙyama da kyara a gare su. Gaba ɗaya sai su fara nuna musu bambanci tsakaninsu da sauran yaran gida. Ko shawara za a yi, ba su ake kira. Gaba ɗaya sai kaga sun zare hannunsu daga kansu. Idan karatu ne, ba za su tsaya su kula da sun je ko ba su je ba. Yawanci iyaye mata su ne kaɗai za su samu suna janyo musu irin waɗannan hali a jiki, domin uwa ta fi uba tausayi. Daga irin haka kuma sai aka sa ma yaro wani tunani na daban, idan bai san wani abun ma dalilin banzatar da shi da aka yi, sai ya je ya ƙara haɗuwa da wasu mugayen abokan su ƙara koya mishi wani abun. Kuma shi ma daga cikin da ya fahimci an cire shi daga layin sauran yara, shikenan shi ma ba zai ƙara shiga cikin sauran 'yan uwan shi ba ya zauna ba. Daga lokacin zai fara keɓe kanshi, sai kuma tunani kala-kala ya rinƙa shigowa mishi. Kaɗaici sai ya fara damun shi. Idan ba a yi sa'a ba ya fara shan ƙwaya, shikenan kuma ya gama kashe kanshi. Ga damuwar abin da aka yi mishi, ga kuma aikin ƙwaya, shikenan sai ka ga yaro ya ƙangame. Daga ƙarshe idan bai koma babban ɓarawo ba, to ƙwaƙwalwar shi za ta taɓu. Kaga duk abin da ya je ya aikata, ɗan gidan wa za a ce? Dole a kira sunan mahaifin shi ko mahaifiyar shi, kuma har ya mutu ba za a cire shi daga cikin gidansu ba. Haka zalika duk iyayen da kaga wai yaransu suna cikin irin wannan hali sun ce sun manta da shi, wallahi ƙarya ne. Kai ko da tafiya yayi ya bar gidan, har abada ba za su taɓa cire shi daga zuciyarsu ba. Kaga kuwa Babban rigakafi da ya kamata iyaye su sani shine su rinƙa jawo yaransu masu irin wannan hali a jiki. Hakan zai sa yaro ya rinƙa jin kunyar aikata wani abu mara kyau. Ka san Allah? Akwai wani abokina da na sani, Allah ya haɗa yaron shi da wasu mugayen abokai. Haka suka koya mishi shaye-shaye na fitar hankali. Ka san matakin da ya fara ɗauka daga lokacin da ya kama yaron yana shaye-shaye? Makarantar da yake yi ya fara cire shi, dama makarantar kwana ce, dai ya maido shi, kuma duk inda zai je tare yake zuwa da shi matuƙar baya makaranta. Wani lokacin ma shi yake aikawa zuwa wani wajen, kuma ko da yaushe suna tare a gida. Haka idan dare yayi baya barin shi ya fita yawo. Idan ma shi ma uban ba zai zauna gida ba, haka yake jan yaron su fita wajen. A hankali sai yaron ya daina shan abubuwan da yake sha, domin ko da yaushe suna tare da uban, kuma gatan da yake nuna mishi a da sai ya linka shi. Idan wata shawara zai yi to sai ya sa shi a ciki. Ko da sauran yaran kuwa ya faɗi ra'ayin shi, sai ka ji uban ya ce a jira wane ya zo. Irin wannan abubuwan da ake mashi su ne suka ƙara sa shi farin ciki, kuma ya ga babu wanda yake tsangwamar shi saboda yana shaye-shaye. Wallahi malam, cikin ikon Allah wannan mutumin yana addu'a, kuma shi ma yana ƙoƙari wajen taimakon yaron. Allah ya sa yaron ya shiryu. Yanzu haka maganar da nake maka, yaron ya gama karatun digiri ɗin shi a fannin likitanci. Idan an faɗa maka ba za ka taɓa cewa ko goro ya sha ba. Ka ga me ya jawo haka? Saboda iyayen shi ba su banzatar da shi ba. To bare kuma kai? Duka Fahad shekarar shi nawa? Ka san wani lokacin kowa da irin yarintar shi. Wasu manyan mutane idan za a tono yarintarsu wallahi abin ba zai faɗu ba. Don haka ina roƙon ka, kada ka bari zuciya ta ɗebe ka, ka yanke ɗanyen hukunci wanda zai sa ka da na sani nan gaba. Yana da kyau ka nuna mishi fushinka, amma don Allah kada ka zamo kamar sauran wasu iyayen. Ka ƙoƙarta ka yi da jikinka, ka miƙa wa Allah sauran. Allah yana karɓar addu'ar bawansa a duk lokacin da ya roƙe shi. Allah ya shirya mana zuri'a baki ɗaya kuma ya ba mu ikon tarbiyyarsu. Sai lokacin hawaye suka zubo wa malam. Sosai yake kuka kamar ƙaramin yaro. Haka suka yi ta bashi haƙuri. Wayar shi ce ta yi ta ƙara yana faɗin daga wani malamin su Fatima ne ya kira shi. Hannu ya sa ya goge idon shi sannan ya ɗaga wayar. Bayan sun gama gaisawa malamin ya ce dama yara ne suka ga har yanzu ba a zo ɗaukar su ba, kuma sauran yara duk sun tafi. Malam ya ce don Allah malam ka yi min wani taimako. Ban sani ba ko suna da kuɗin mota a hannunsu. Ni ma har na shirya zan taho, wata matsala ta tsaida ni, amma idan suna da kuɗi ka taimaka ka ɗora min su a motar mashi. Sannan idan suka zo za su iya kawo kansu ma ne. Malam ya ce ba damuwa, idan ma ba su da kuɗi za a ba su. Malam ya ce to na gode. Kallon Bayis ya yi ya ce na gode da irin wannan bayani da ka yi mini, kuma tabbas ko da ni ne na samu irin wannan kes ɗin to irin matakin da kuka ɗauka zan ɗauka. Babu abin da zan ce da ku sai dai in ce Allah ya saka da alheri kuma Allah ya shirya mana yaranmu. Kuma insha Allahu zan yi amfani da shawarar da ka bani. Tashi suka yi suna faɗin Allah ya tsare gaba. Godiya malam ya yi musu suka tafi. Kasa fita ya yi haka ya koma ya kwanta yana jin wani baƙin ciki yana shigar shi. Dama shi ya daɗe yana zargin Fahad da shan wani abu. Sai dai yadda mamar shi ta dage akan babu abin da yake sha. Hakan ya sa ya ƙyale ta. Tashi ya yi ya nufi ɗakin mama domin ya ga Fahad ɗin. Yana saka ƙafar shi a falo ya ji mama tana kuka tana faɗin haba Fahad, yanzu sai da ka jawo mini abin kunya ko? Duk irin gargaɗin da nake maka baka ji ba ko? Ai na ɗauka tun da Faruk ya kama ka kana shaye-shaye ya zo ya faɗa mini, na yi maka faɗa kuma na ce ba zan faɗa ma malam ba. Na san yana iya tsanar ka za ka daina. Ashe dama komai maka ashe dama ashe da ka koma makaranta ma sai abin ya fi na da. Yanzu ya kake so in kasance a cikin unguwar nan? Ka san dai ba kai kaɗai ba ne ɗan garin nan a makarantar ku. Ƙarewa ma har da ɗan uwanku a makaranta. Kuma dole gobe wannan maganar ta fita a garin nan har ma da unguwar nan. Shikenan ka sa ni cikin jin kunya. Ko wata sabga aka je ake yi ba zan ji daɗin shiga cikin mutane ba. Duk inda na shiga haka za a rinƙa nuna ni.
Dama kowa ya sani da iya yada magana. Idan aka samu yaron wata ya yi wani abu, sai gashi yau ɗana ne aka kama shi da yin sata kuma yana shaye-shaye, daga ƙarshe kuma aka kore shi daga makaranta. Haba Fahad, baka kyauta mini ba. Me yasa duk yadda nake ƙoƙari wajen kare ku daga faɗan malam baka gani? Ba ni da wani buri a gidan nan kamar in ga cewa ku ne a saman kowa kuma ku ne a gaban goshin malam, amma kai baka gani. Dama yanzu malam baya so na, kaga yanzu ka ƙara ɗebo wata maganar, shikenan komai a kaina zai ƙare. Ni kai da na so a ce yaran inne su ne suke cikin irin halin da kuke, amma abin ya gagara. Ka duba lokacin da Faisal da ka duba lokacin da ka ji mi Faisal ciwo saboda in kare ka daga faɗan malam, na ce shi ne ya ce shi ne faɗuwa ya yi. Ko lokacin da malam ya ce min yana zargin ka, tabbas ni ma a lokacin na ga alamun shaye-shayen a wajenka, amma saboda ba na son laifinka haka na rufe ido na ce ban yarda ba. Kalli yadda aka maido maka, kalli yadda ka maida jikinka kamar wani jaki. Cikin kuka Fahad ya ce, don Allah mama, kada ki bari malam ya ƙara duka na, wallahi jikina ciwo yake min, bulala 20 aka yi mana a makaranta kuma da dorina. Mama ta ce, ni yanzu ba ni da bakin magana, amma insha Allah ba zai doke ka ba, sai na san tabbas daga yanzu kai ne ja baya a cikin yaran shi, yanzu Faisal zai amshi ragamar gidan shi da Fatima. Fahad ya ce, shi kenan yanzu malam ba zai ƙara sona ba? Mama ta ce, ba zan taɓa bari hakan ya kasance ba, kamar yadda inna ta lalata mini kai, ni ma sai na saka tsanar Faisal da Fatima a zuciyar malam. Idan yana tunanin kai kaɗai ne wanda yake shaye-shaye, to shi ma Faisal ɗin za mu san yadda za mu yi malam ya samu wani abu a jakar shi. Kaga ko ya rantse mishi baya sha ba zai yarda ba. Ita kuma Fatima na san sharrin da zan ja mata. Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru da kai. Idan ma tsanar ce sai dai ya tsane ku ku uku. Tashi ka je ka yi wanka, ka zo ka ci abinci, ka sha magani, sai in shafa maka magani a jikinka. Murmushin takaici malam ya yi ya ce, sai ya fasa shiga ɗakin, kawai ya juya ya koma falon shi. A ran shi yana tunanin wani irin hali na Hauwa da take da shi haka. Mace kamar wadda ba ta da tunani, a ce ashe dama ta san Fahad yana shaye-shaye amma ta ɓoye. Kash, mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a shiri na gaba ku ji yadda za ta kaya. Shin mama za ta gaya wa Shin malam zai daki Faisal ko ba zai dake shi ba? Da wanda suke sababbin zuwa su iya danna mana subscribe sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora.